Ce kallo ya koma sama da shaho ya ɗau giwa. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da laifuka masu alaƙa ICPC da hukumar ɗa'ar ma'aikata wato CCB da su hanzarta kamo ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a bisa laifuka da suka shafi halasta kuɗaɗen haram, karya dokar ɗa'a, haɗa baki da kuma aikata cin amana da almubazaranci. Ɗaya cikin 'ya'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Muhammad Idris Malagi, ya yi ƙarin haske.
Akwai wanda ya aiki tare da shi wanda ake ce ma Achimugu. Ai kun ji audio da aka kunna kuka saurara akan cewa akwai wasu kuɗaɗe da aka yi saboda faɗi da su a lokacin da yake mulki. To abinda mu muke cewa shine hukumomin bincike su shigo su zo su yi bincike akan wannan al'amari, su tabbatar da gaskiyar wannan al'amari. Wannan video da audio da ake ta ji yana ta yawo kusan mako 2 kenan. Ba mu ce komai ba, babu wanda ya ce wani abu, amma abun yana ta samun galaba a kafofi na social media. Shine sai muka ce to ai ya kamata a zo a sake ba da haske akan wannan al'amari. Ba wai wannan abun ne kawai ake magana akai ba. Jam'iyyar APC yana da manufofin da yake so a Najeriya. A kwanakin baya lokacin da ake ta cece ku ce akan cewa ai yana yawo da ƙwayoyi, yana kaza, yana abun nan, ai lokacin an ta fitowa har an ce yayi mundahana a ƙasar Amurka a lokacin, kuma mutanen mu sun fito sun kare shi. To abin da muke cewa shine su ma mutanen PDP su fito su kare Alhaji Atiku Abubakar, jami'an tsaro su kuma su fito su zo su yi nasu aiki, saboda idan aka ce ba haka ba ne to jami'an tsaro suke da tabbaci. Amma a matsayin mu na mutanen da haƙƙin fitowa da abubuwan da ke tafe da wannan kamfen din, mun yi namu aikin.
A lokacin da yake mayar da martani a game da matakin da APC ta ɗauka, mai magana da yawun kwamitin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Daniel Hassan Bwala, ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, yana fama da matsanancin tsoro wanda aka sani da pantophobia a Turanci.
APC da kuma Tinubu yana da wani matsala ne wanda a Turanci ana kiran shi pantophobia. Pantophobia shine wani tsoro because of everything. So komi da komi ke bashi tsoro. Yana jin tsoro ko gobe zai faɗi a zaɓe, yana jin tsoro ko mutane ba su yarda da shi ba, yana jin tsoro ko an san asirinsa, yana jin tsoro ko hanyar sa ga bayansa. Na gan abin da wani shirmen da suka tura suka ce press conference. Amma abin da nake son al'umma su sani shine ya kai kwana 2 wanda shi Tinubu yake gane cewa wannan zaɓen nan bare iya ci ba, don akwai abubuwa da yawa. Na ɗaya, to yana da wani matsala ne, yana gan kamar mutanenmu na arewa, North West, ba za su zaɓe su ba, don a nan kasan Najeriya in za ka ci zaɓe, in dai North West ba ta baka goyon baya ba, da kyar ka samu. So sai aka ce ya je ya yi karya ma wasu gwamnoninmu na North West akan cewa a cikin ɗaya daga cikin su zai ɗauka kan vice presidential candidate. Sai da aka yi zaɓe ya ci a primaries nashi ɗin, sai kuma ya fara samun abin da ake ce da rashin yadda. Sai ya ce a'a, zai je shi North East ya je ɗau mutum. Shine pantaphobian yake tsoro kaman gwamnonin na North West maybe ba za a yi shi ba.
Jam'iyyar APC ta buƙaci Atiku Abubakar ya janye daga takarar kujerar shugaban ƙasa domin ya saɓa wa sashi na 5, sashi na 10, sashi na 13 da 17 na dokar ɗa'ar ma'aikata.